Nuhu Ribadu shi ya ba da umarnin a kashe 'yan Shi'a wanda aka yi a jiya ranar Juma'a. 'Yan Shi'a da kamar yadda kuka sani, garuruwa sama da guda 35 ko 40 suka fito suka yi wannan muzahara da ake kira muzaharan Kudus. An yi a Kano, Katsina, Jigawa, Jos, Zaria, Azare, waye, garuruwa masu ɗimbin yawa, Lagos, Lokoja, Akwa Ibom, Owerri, waye, ba duk jihohin Najeriya ko ina an yi wannan muzahara, an yi lafiya lau, an fito an bayyana ma duniya cewa ba a yarda da kashe al'umman Falasɗin da ake yi ba. Al'umman Falasɗinu musulmai ne, wanda manzo Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, wanda a hadisin manzo Allah yake cewa da musulmai za su rage guda biyu a duniya, sai ɗaya ya faru, sai wani abu ya faru da ɗayan musulmin da yake bangon duniya ta gabas, amma ɗayan musulmin da yake bangon duniya ta yamma bai ji komai a jikin shi, bai ji filin ba, sai yake cewa to saura musulmi ɗaya, wato wancan musulmin ba musulmi ba ne. Ku fahimta fa, manzo Allah ya ce da musulmai biyu za su rage a duniya, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma. Na gabas sai wani abu ya faru da shi, na yamma bai ji wani abu a jikin shi ba, to saura musulmi ɗaya, wato wancan da wannan abu ya faru da shi kaɗai ne musulmi. Manzo Allah yake cewa musulmi da musulmi kaman katanga ne, ɓangaren su yana ƙarfafa ɓangare, wato da abu ya faru da wani ɓangare, ɓangaren zai ƙarfafa su. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya ji musulmi yana kira musulmai ku zo ku taimake ni, ba su taimake shi ba, to sauran musulman ba musulmai ba ne. An hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa wanda ya tashi bai dama da al'amarin musulmai ba, to ba musulmi ba ne. To 'yan Shi'a sun damu da al'amarin musulmai, suna fitowa suna muzaharori akan abin da ya faru ko abin da yake faruwa a Falasɗinu, wanda ana kashe al'umma sama da shekara 80 a ƙasan gwamnatin Isra'ila da gwamnatin bayan Amerika da wasu ƙasashen Larabawa. To wannan muzahara da 'yan Shi'a suke, Nuhu Ribadu sai ya ce su ba za su yadda a ci gaba da tsine ma Isra'ila a Najeriya ba. A takardar da ya fito za mu samu ga hoton takardar nan, yake cewa su ba za su yadda a ci gaba da tsine ma Isra'ila a Najeriya ba. Don haka ya ba mu sojoji umarnin duk yadda za su yi su hana 'yan Shi'a tsine ma Isra'ila a Najeriya. Kuma tabbas sojoji sun zo sun kashe 'yan Shi'a, amma ba su iya hana tsine ma Isra'ila ba. Don yanzu muka fara tsine ma Isra'ila.